Kai Ƙaura, mun yarda ka yo su biyu.
Kowa ya ɗaga yatsa.
Don mun gane kana da aƙida biyu.
Mu ma mun ɗaga yatsa.
Farko aiki ya zo a aƙidar ka.
Kowa ya ɗaga yatsa.
Kana jin kan al'ummar ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Waisu Sani daga Ɗangaladima Ward, kuma coordinator na Kauran Gwandu Campaign Council Coordinators na cikin garin Birnin Kebbi na Ɗangaladima Ward. So hakikanin gaskiya, saƙon da na zo da shi yana da yawa inda tattare da wannan gwamnati ce ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. So hakikanin gaskiya, wannan gwamnati da muke tafiya da ita ta nan Kebbi State, duk iya abin da ake tunani a cikin gwamnati wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi, alhamdulillahi, Allah ya ba mu shugaba, ma'ana Allah ya ba mu gwamna wanda yake kula da haƙƙin da a saman kanshi, kama daga abin da ya kamata a ce an yi daga yankin jiha da yankin ƙananan hukumomi. Duk wannan, alhamdulillah, wannan gwamna namu Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya gabatar da su bisa ga yadda ya kamata. Sannan muna ƙara masu jinjinawa da yabo ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, bisa ga ƙoƙarin da yake yi ma jiha da ciyar da jiha da yake yi da fafutukar da yake yi wurin nema ma jiha incinta, kama daga matakin jiha har zuwa matakin tarayya baki ɗaya. Muna jinjinawa ga irin wannan ƙoƙarin da yake yi da sauye-sauyen da aka samu a cikin wannan jiha tamu na ayyuka ta kowane fanni. Idan aka biyo fannin harka hanyoyi, idan ka duba cikin garin jihar Kebbi, za ka ga canji wanda kamar ma baka taɓa samun ganin irin shi ba a cikin wannan jiha tamu, wanda yake ya daɗe yana ci muna tuwo a ƙwarya. Idan muka fita wani gari ko wata jiha, mukan ga wasu abubuwa irin waɗanda ya kamata a ce muna da su a cikin wannan jiha tamu, amma kuma kasancewar ba mu same su ba sai mu ji babu daɗi. Amma kasancewar samuwar ko zowar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya zo ya fara gyaran gari, an fara da shimfiɗa godabbu, kwalta Dunlop mai kyau, sannan kuma aka bi su da street light, ko ina ka bi haske gashi nan kamar da rana. Wannan abu ne wanda idan ka daɗe baka shigo jihar Kebbi ba ka shigo yanzu, za ka ce ba kamar cikin jihar Kebbi kake ba, kamar kila kana cikin Abuja ne. So gaskiya wannan ba ƙaramin jin daɗi muka yi ba, musamman mutanen jihar Kebbi entirely baki ɗaya suna farin ciki kuma suna alfahari da kasancewar jiha cikin wanga yanayi da take ciki a wannan yanzu. So muna godiya ga mai girma gwamna da ya jajirce domin kuma ya nuna kishin shi akan jihar shi, domin ganin ya mai da jihar shi tamkar wasu jihohi waɗanda suka gabata, waɗanda suka wuce mu. So alhamdulillahi, bayan harkar shimfiɗa godabbu na hanyoyi, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya kuma garzaya gefen harkar education. Gefen harkar education, mai girma Kauran Gwandu Dr. Nasir Idris ya ba da ayyuka a ƙarƙashin mataki na primary school ne, na secondary school ne, higher institutions ne, duka mai girma gwamna ya taka muhimmiyar rawa ta domin ganin talakawan da suke cikin jiha sun amfana kuma sun wadatu da ilimi. Domin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba da ayyuka na gyare-gyaren makarantun ne na primary school, kuma idan ka duba, kai da ka duba za ka ga cewa wa'annan ayyukan ɗin an yi su bisa ga tsari kuma sun fita daidai yadda ya kamata. Idan an shigo cikin jiha a tarar da makarantun ne a haka nan, za ka isko can inda aka yi to kana iya isko classes sun buɗe sama ko sun kware ko ba kujeri, ba wasu abubuwa. Mai girma Kauran Gwandu ya ba da damar duk wa'annan ayyuka a yi su, kuma an yi su cikin nasara an kammala.
Idan ka ga primary school yanzu ga, za ka dubi cewa kamar private school ce. So alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga mai girma gwamna da kasancewa ta duk da yake mai girma gwamna dole ne ya yi hikima ya kuma nuna jajircewa game da harkar education, domin ya san illar rashin harkar education ga al'umma, kuma ya san amfanin ilimi ga al'umma. Shi yasa ya tsaya jajirce domin ganin ya ba da kyakkyawar kulawa ta ga al'ummar jihar Kebbi ƙarƙashin sashen ilimi, domin kowa ya amfana, talakawan da ba su da ƙarhi ya kasance suna samun ilimi cikin sauƙi. Mai girma gwamna, muna godiya gare ka bisa ga wannan abun da aka yi kuma da wannan abun da aka ci gaba da yi. Idan aka duba har da wasu makarantun ne da babu wani wuri an gina, duk ga dai shi nan cikin harkar education gwargwado mai girma gwamna yana ta gabatar da abubuwa. Kamar yanzu idan ka duba cikin 4 emirate ɗin da muke da su, ga mega schools na ana ginawa, wasu su ma har an ƙare. Idan ka duba wannan ta cikin garin Birnin Kebbi, ga tana ana yi, wannan tsohuwar polytechnic wanda aiki ya yi gudana, aiki ya yi nisa, ana ma batun a ƙara aikin ɗin. Duka yana cikin fannin harkar sanin darajar ilimi da kuma nuna kishi ga al'ummar jiha, musamman talakawa waɗanda ba su da ƙarhi, domin a yi musu hanyar da su ma za su iya kasancewa gobe su mai kyawu. Mai girma gwamna, muna godiya sosai ga jajircewa a kan fannin ilimi da kai. Sannan an ɗauki matakin secondary school wanda suka ƙare, wanda suka hito da sakamako mai kyawu, kuma an kai su ƙasashen waje ta fanni daban-daban, harkar kiwon lafiya da kuma masu karatun engineering da masu karatun kwamfuta. Duk mai girma gwamna ya yi wannan ƙoƙari wanda yake mutane na nan ɗiyan talakawa suna cin wannan gajiyar ɗin bisa har bisa hazar yanzu. Ana biya musu kuɗaɗe maƙudai domin ganin cewa sun zamo wani abu, saboda talakawa su ma su san cewa ana cikin mulkin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. So mai girma gwamna, muna godiya bisa ga irin wa'annan dukan ƙoƙari da kuma jajircewar ka bisa ga wa'anga abubuwa da kake ta gudanarwa a cikin wannan jiha domin ka ciyar da jiha gaba. So muna godiya kuma muna yi maka addu'a ta fatan alkhairi. Ba za mu bari ba, kuma koyaushe muna yi, muna taya ka da addu'a Allah Ubangiji ya baka ikon sauke wannan nauyin ɗin. Allah ya kama maka, Allah ya maka jagora. So sannan kuma
A matsayinka na coordinator wanda ya fito daga Ɗan Galadima Ward, a wani irin ƙorafi ko kira kake da shi zuwa ga wannan gwamnati na abubuwan buƙatu, ko kuma kila ba komai, normal aiki?
Eh to, ba za a ce babu buƙata ba, amma kusan kashi 80 daga cikin 100 a halin da ake ciki yanzu, tun karo na farko mai girma gwamna ya magance muna abubuwa a cikin wannan jiha tamu. Amma akwai wasu abubuwa da ko kuma wurare inda mai girma gwamna sun sani kuma sun je kuma sun yi duba da ido kuma sun yi alkawalin za su yi wa'annan ayyukan, wa'anda suna ɗaya daga cikin ayyukan da suke da amfani a cikin wannan jiha tamu, musamman yanki na Ɗan Galadima Ward, domin muna samun ƙorafe-ƙorafe daga hannun mutane, musamman gefen Takalau da gefen Malala Quarters. Wannan gota tasu ko kuma wannan gebe wanda yake kawo musu illa a duk lokacin damana. So gaskiya so da yawa mutane sukan zo su yi mana korafi a kai. So already dai mun yi musu bayani cewa mai girma gwamna ya san da wannan matsalar, kuma an yi alkawalin insha Allah cikin waga gwamnati din za a share musu hawayensu. Kuma mu muna da yaƙini kuma muna da tabbaci akan cewa abinda duk mai girma gwamna ya faɗi, insha Allah cikin izinillahi, cikin iyawar Allah, za ka ga an zo an yi wannan aikin ɗin, an wuce wurin bi izinillahi. So a koda yaushe muna mai masu ba su haƙuri da cewa su ɗan ƙara haƙuri, insha Allah mai girma gwamna hankalin shi zai karkato nan domin ganin an aiwatar da wannan aiki na Malala Quarters. Kuma bi izinillahi wagga ƙorafi namu, insha Allah mai girma gwamna ya karɓe shi kuma za a cika muna. Alhamdulillah, mai gabatarwa, na ji daɗin wannan tambaya da kai min. So a matsayina na wanda ya fito yankin Ɗan Galadima Ward, Kuma coordinator na Ƙauran Gwandu Campaign Council na nan cikin garin Birnin Kebbi. So a halin da ake ciki, zan ce maka babu wani mutum guda ko kuma waɗanda ya kamata su nuna jinjina da godiya ga mai girma gwamna irin waɗanda sun ka hito yankin Ɗan Galadima Ward. Abin da yasa na ce haka, mai girma gwamna ya gama muna komai yankin Ɗan Galadima Ward, domin idan ka duba, mu muke da AG na jiha, that is Accountant General na Kebbi State. Wannan Alhaji Ibrahim na Haliku Amirun Zoramawa shine AG a Kebbi State, shine Accountant General. So idan ka duba, wannan kujera ba karamar kujera ba ce, kuma kujera ce wadda take tafiya tare da gwamnati. Gwamna ya dube mu kuma ya ba mu ita a cikin wannan ward namu, Ɗan Galadima Ward. Sannan idan ka zo kuma gehen SA, muna da Alhaji Gari Malam Shatiman Gwandu. Idan aka duba, shina ɗaya daga cikin waɗanda suke da muhimmanci a cikin wannan gwamnati, kuma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, yakan bashi muhimmanci na ƙwarai. Me yasa na ce muhimmanci na ƙwarai? Yana girmama Gari Malam kuma ya ɗauke shi a matsayin yaya wanda yake jigo ne a cikin wannan siyasar tamu ta jihar Kebbi, wanda yake kuma ya fito a cikin yankin Ɗan Galadima Ward. Muna wa mai girma gwamna godiya akan waɗannan abubuwa da suka hito a ƙarƙashin Ɗan Galadima Ward. Har wa yau akwai Atiku Mai Ahu, shi ma SA ne, kuma shi ma daga ƙarƙashin Ɗan Galadima Ward ya hito. So dukkanin dai akwai wasu SA SA waɗanda suka hito ƙarƙashin Ɗan Galadima Ward. Muna kira ga mai girma gwamna ko muna jinjina ga mai girma gwamna a wannan mataki namu a matsayinmu na 'yan Galadima Ward. Muna nuna godiyanmu sosai da irin wannan muhimmanci da karamci da aka yi muna, aka ba mu wa'annan zakakulan kujeri a wannan yankin namu. Muna kira kuma muna godiya. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, Allah shi ba shi ikon sauke nauyukan da suke saman kanshi, ya kare shi daga shairin mutane da shairin makiya da waɗanda suke biyan mutum da bita da kulle. Allah Ubangiji ya yi mishi tsari da su, ya sa ya ƙara waɗannan shekaru nashi 8 lafiya, domin mun tabbatar da cewa jihar Kebbi ko Kebbi State baki ɗaya, mai girma Ƙauran Gwandu Dr. Nasir Idris, gwarzon daular Usmaniya, ba za a wahala ko ba za a yi wani ruwa a tsaki wurin zaɓen shi karo na biyu ba, insha Allah, that is second term. So daga nan kuma ina so in yi wani ɗan tsokaci ko ƙorafi akan coordinators ɗinmu na Ƙauran Gwandu Campaign Council coordinators waɗanda suke 15 wards ɗin nan, wanda ya kama da Ɗan Galadima Ward, Marafa, Gwadangaji, Zauro, Ambursa, Kardi, Ujariyo, Gawasu, Kola Tarasa, Makera, so da Gulumbe. Muna kira ga mai girma gwamna, muna da coordinators ɗinmu da suke cikin wannan guda 15, waɗanda su ne waɗanda aka zaƙulo kuma suka tsaya, haziƙai ne, 'yan siyasa ne, suka tsaya suka ba da goyon baya wajen neman zaɓe wanda ya gudana, wanda yake insha Allahu sun taka gwargwado rawarsu wadda ya kamata a ce a cikin gwamnati. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna a matsayinmu na coordinators na 15 ward, duk wani abu da za a yi na kwamiti ko wani abu akan sawo mu. Har wa yau dai muna kira ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, akan cewa don Allah a waiwayo mu coordinators, a waiwayo mu, a waiwayo mu. Allah Ubangiji ya yi muna jagora, Allah ya kama, Allah ya yi mishi muwafaka, ya ba shi ikon sauke nauyin da yake da shi a cikin wannan gwamnati tashi. So daga ƙarshe ina kira ga 'yan siyasar mu waɗanda a magoya bayan wannan jam'iyya tamu ta APC, wannan jam'iyya tamu mai albarka, da cewa Ƙauran Gwandu ya cancanci duk wani abu da ba a yi tsammani ba daga duk wani ɗan siyasar da ke ƙarƙashin wannan Kebbi. Me yasa na ce haka? Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu shi a gwamnan da mun kai wanda bai tauye hakkin kowa ba, musamman idan ka duba ministries da wasu other agencies waɗanda suke ƙarƙashin jiha. Mai girma gwamna ya ba kowa dama ta ya ba kowa dama yin aiki ne cikin yadda ya kamata, kuma kowa an ba shi nashi haƙƙi. So ya kamata bisa ga waɗannan abubuwa da mai girma gwamna ya muna, ya kamata shi ya biyo mu bashi. Ya kamata 'yan siyasar Kebbi da jihar Kebbi mu yi tsaye mu kare mutuncin mai girma gwamna, mu bi duk hanyoyin da za mu bi wurin ganin mun kawo mishi ci gaba, mun kawo mishi ci gaba, kuma an samu nasara wannan zaɓen da zai zuwa na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.